An tambayi ɗan wasa Bernardo Silva game da makomarsa, sai ɗan wasan ya ce, "Gaskiya ban sani ba. Za mu ga abin da zai faru a cikin 'yan makonni masu zuwa ko kuma 'yan watanni masu zuwa," in ji jaridar Teleport. Bernardo Silva ya ƙara da cewa, "Ina son jin daɗin wannan nasarar da muka samu," kamar yadda ɗan wasan ya bayyana wa jaridar ta Teleport. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta aike da saƙonni ga ɗan wasa Mason Mount na tabbatar da aniyarta na son siyan ɗan wasan nan da kwanaki masu zuwa. An bayyana cewa cimma sharuɗan sirri tsakanin ƙungiyar da ɗan wasan ba batu bane mai wahala, kamar yadda ɗan wasan ke sha'awar tafiya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. An bayyana cewa Chelsea ta ci gaba da neman a biya ta kuɗin sayar da ɗan wasan akan euro miliyan 80, kuma wannan dalilin ne yasa yarjejeniyar ba a ci gaba da tattauna ta ba wannan makon, kuma ba a kammala ta ba har kawo yanzu, in ji Fabrizio Romano. An bayyana cewa ɗan wasan tsakiya Ilkay Gundogan zai yanke shawara akan makomarsa nan ba da jimawa ba. An bayyana cewa ƙungiyarsa ta Manchester City ta yi masa tayin tsawaita kwantiraginsa na tsawon shekara guda tare da ƙarin wata kakar wasan guda ɗaya. Haka zalika, an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta yi masa tayin kwantiragin shekaru 3. Ƙungiyoyi daga Saudi Arabia su ma suna ƙoƙarin gwada ɗaukar ɗan wasan tun a watan Janairu. Haka zalika, an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal tana sha'awarsa kuma ta sanar da hakan, in ji Romano. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyoyi da dama wanda suka haɗa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa, Tottenham, Juventus da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan na sha'awar siyan ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Galatasaray, Nicolo Zaniolo, wanda ke da euro miliyan 35 akan kwantiraginsa idan har ƙungiya za ta siye shi, in ji Tuto Jubi. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta shirya tsaf domin komawa neman siyan mai tsaron raga Andre Onana, kuma tana iya amfani da ɗan wasan bayan ta Kalidou Koulibaly a matsayin wani abun daidaitawa a cikin yarjejeniyar da kuma ɗan wasa Romelu Lukaku. An bayyana cewa kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea Mauricio Pochettino babban mai sha'awar Onana ne. An bayyana cewa Inter Milan ta gano mai tsaron raga na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Empoli, Vicario, a matsayin wanda zai iya mai mata gurbin Onana idan ya tafi. Amma har yanzu suna neman a biya su fan miliyan 55 domin siyar da Andre Onana, in ji Andre Dillon. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Ta'awun tana son ɗaukar ɗan wasan gaba Mauro Icardi na tsawon kakar wasanni guda biyu akan euro miliyan 27 a matsayin albashi na shekara. An bayyana cewa masarautar Saudi Arabia na son samar da fitattun 'yan wasa kimanin 300 daga sassan duniya domin shiga ƙungiyoyin Saudi Arabia su fafata wasanni domin ɗaukaka gasar Saudi Pro League. Wani rahoto ya bayyana cewa wakilan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal ta ƙasar Saudi Arabia sun isa birnin Paris domin ƙoƙarin ganin sun sayi ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain PSG, Neymar Junior, kamar yadda jaridar CBS Sport ta bayyana hakan. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan tana sha'awar ɗan wasa Marcus Thuram, kuma ana ci gaba da tuntuɓar juna a cikin 'yan sa'o'in nan. An bayyana cewa ɗan wasan yana da damar yin zaɓinsa saboda ɗan wasa ne na kyauta wanda kwantiraginsa zai ƙare. Sai dai an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta yi masa tayin da ya fi dacewa. Ko yaya, AC Milan tana ƙoƙarin shawo kansa tare da tabbatar masa da makoma mai kyau a ƙungiyar, in ji Antonio Vitello. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea za ta buƙaci kashe euro miliyan 80 domin shawo kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan ta amince ta siyar mata da ɗan wasan gabanta Lautaro Martinez, in ji Ekrama Ball. A wani labarin ma dai ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan na shirin sabunta kwantiragin mai tsaron ragarta Mike Maignan, amma tare da ƙarin albashi. An bayyana cewa golan zai iya karɓar albashi iri ɗaya da ɗan wasan gaba Rafael Leao, wanda ya sabunta kwantiraginsa kwanan nan, akan sabon kwantiragin da zai na karɓar euro miliyan 5 tare da ƙari, in ji Gazzetta. An bayyana cewa har kawo yanzu nan ɗan wasa Bernardo Silva yana cikin jerin manyan 'yan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ke so. An bayyana cewa kulab ɗin na Paris yana shirin komawa gadan-gadan kan neman Bernardo.
Ɗan wasan da ta fara nema tun a watan Maris. Amma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City za ta nemi kuɗi mai muhimmanci akan ɗan wasan gaban na ƙasar Portugal. Babu wani abu da aka kusan ƙullawa tukunna. Daraktan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, Luis Campos, an bayyana cewa yana da kyakkyawar alaƙa da ɗan wasa Bernardo tun lokacin da suke aiki tare a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Monaco. A nan kuma ɗan wasan tsakiya Frenkie de Jong ya bayyana cewa ina jin daɗi sosai a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Kamar kullum kuma kamar yadda nake faɗa, idan komai ya daidaita, zan ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona kakar wasa mai zuwa. De Jong ya ƙara da cewa ba za ka taɓa tabbatar da cewa kana zaune 100% a ƙungiya ba a yanayin wasan ƙwallon ƙafa na yanzu, amma ina tsammanin zan kasance a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a shekara mai zuwa. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta shiga zawarcin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen, Musa Diaby, ɗan wasan da aka kiyasta shi akan darajar euro miliyan 65. Kuma ana sa ran ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United za ta ba da himmata wajen ganin ta cimma yarjejeniyar ɗaukar ɗan wasan, kamar yadda jaridar Mail Sport ta bayyana hakan.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, mai cibiyar Shaban, wanda muka kware wajen ba da maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ya yi ko shekara nawa a jikinka, muna ba da maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2. Sannan kuma ba mu saya a nan ba, muna ba da magani akan matsalar ciwon koda, hepatitis A, B, C, ciwon kansa ko kuma irin farfadiya, mafarkai, duk muna ba da maganinsa. Ina iyayena mata da maza masu fama da matsalar sanyi, infection, musamman ɓangaren maza, kamar irin kankancewar mazakuta, rashin ƙarfi, saurin inzali, ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin haihuwa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu suke fidda maniyi. Duk waɗannan yana haifar da matsaloli kamar rashin haihuwa, ciwon baya, yawan mantuwa, yawan kasala. Waɗannan abubuwa cutar istimna'i yake haifar da su. Kuma muna ba da magani akan matsalar iskokai, wato kamar irin farfadiya ko kuma mafarkai, ko kuma matan da iska ya hana su haihuwa, ko kuma mace ta kasa samun miji ta fannin iska, duk muna ba da maganinsa kuma in Allah yadda ana dacewa. Cibiyarmu ta Sha'aban cibiya ce ɗaya tilo wanda ita ce Sha'aban Islamic Medicine, kuma muna aika maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Cibiyar Sha'aban babban ofishinta yana nan a nan jihar Maiduguri a Mafoni, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, opposite Kanem Hospital, a saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma cikin jihar Kano kan titin Zoo Road kusa da Shoprite SKY Plaza, daidai Dangi Flyover. Duk mai bukatan ya yi magana da cibiyar Sha'aban kai tsaye zai iya tuntuɓar mu a nambobinmu kamar haka, ko kuma nambobinmu na WhatsApp. Duk mai buƙata zai iya tuntuɓar mu. Cibiyar Sha'aban tana alfahari da ku a koda yaushe. Mun gode.
Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan ₦220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, To ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan mu a lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da datar CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.